الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا تماسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma sallama ga uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulmi da musulunci da neman da musu, maluma, sarakuna, attajirai ko kuma almajirai da sauran musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiyar, sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimarsa da dasa ya kaddara saduwarmu da yan uwa musulmi a daidai wannan lokaci mai albarka a wuri mafi ɗaukaka domin ci gaba da tunatar da kawunan mu addinin mu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala inda za mu kuskure gafarta mana, inda kuma muka yi muwafaka ya ba mu ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. A yau ranar Laraba 20 ga watan 12, ma'ana watan Zulhijji, bayan hijira shekara 1416, shi zo daidai da 8 ga watan 5, miladiya 1996. A don kada manta, akwai wanda ya wata tambaya ɗazu, ya ce akwai wanda ce akwai wani ƙauye da aka yi sallar idi, to sai limamin bai sami ikon abin yanka ba, ma'ana bai da iko na yanka dabbar lahiya. To shine wai wani malami ya ce gaba da ba su da sallah, tunda liman bai yanka ba to ba su da sallah. To shine ke neman ƙarin bayani, haka abin yake ko yaya? To alhamdulillah, a iya fahimtar mu layya sunna ce ta manzo alaihi salatu wassalam, da liman da na'ibi da ma'amu da kowa duk sai mai hali ne layya ta zama sunna kansa. Wanda bai da hali shikenan babu laifi. Yasa layya daban, sallar idi daban, ayyuka ɗaya ne masu lada, Allah haɗa su rana ɗaya, amma kowanne matsayinsa daban. Yasa da liman da ma'amu duk wanda ya tafi idi bai yanka ba, to alhamdulillah idi su ta yi. To sai dai abin da aka ce ne liman ya kamata ya fara yanka, sannan jama'a su ga ya yanka ko ma kowa yanka. Wannan manzo alaihi salatu wasallam ne ya faɗi wannan, ya ce duk mutumin da ya riga limamin sa yanka ranar idi to shi bai layya ba, ya dai yanka dabba ya ci kawai. Yasa liman shi zai fara yanka, amma da sharɗin in yana da abin yanka. Aka ce to garin da kuma babu limami fa, ma'ana babu yawan jama'a da za su sallar idi, to su kuma ya za su yi? Aka ce to musulunci ya umarni da duk inda aka samu mutum uku musulmi a da shugaba. Idza kuntum thalatha famiru ihdakum. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk lokacin da kuka samu kanku mutum uku, to kada ku zauna kara zube, tilasta samu shugaba. To kaga amma ƙauye ne mutum uku, huɗu ne, biyar ne, da gwargwadon hali matsayinsu musulmi, a samu sarki, misalin shugaban kenan. To in sun samu kansu a wannan matsayi na rashin limami, babu idi a garin su, to wannan shugaban nasu shine limamin su kenan. Ranar idi shi zai fara yanka, da ya yanka sauran kuma sai su yanka. Shi ma nan a shi shugaban na garin, misali sarkin, to in wani musulmin ya riga shi yanka, to shi ma yankansa bai yi ba. Ina fatan fahimta. Daga an Allah sa shi limamin ranar idi bai da abin yanka misali, to shi kenan da an gama sallah sai miƙe sanar da al'umma, to jama'a gashi Allah bai hore min abin yanka ba, Za an yi wa kowa izini, alhamdulillah, kowa ya koma gida ya yi yankansa fakat, shikenan. Wannan a musulunci abin da ake yi kenan. Allah sa mu dace. Bisa wanda ya ce idin su bata yi ba, to ya jahilci abin. Kada a mai da abin al'ada. Kuma akwai haɗari ƙwarai. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce, a duk mutumin da aka masa fatawa, ma'ana aka tambaye shi wani hukunci, to bai sani ba, maimakon ya ce bai sani ba a ba shi lada, domin cewa baka sani ba ma shi ma wani ilimin ne. Sai a'a, wai yana jin kunyan a ce ya ce bai sani ba, ma'ana ya ce bai sani ba. To kaga mutum zai ga kansa wani matsayi kenan. To har mutum ya fatawa akan jahilci, aka san abin da yake hukunci, shi wanda ya fatawan shi bai sani ba, sai je aikata abin da kai masa fatawan nan. To in akwai laifi akan fatawan, manzo alaihi salatu wasallam ya ce laifin ya koma kan kai malamin da kai fatawan. Ko menene shi ya yi daidai, shi laifin gaba ɗaya kai lahira kai zaka ɗauka. Shi sa mutane sai hattara da yin fatawoyi akan abin da ba sani ba. Da an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce ban sani ba, shikenan. Tunda akwai tambayoyin da aka yi wa manzo alaihi salatu wasallam ya ce bai sani ba, to kuma sai wa? In har akwai abin da aka tambaya annabi alaihi salatu wasallam ya ce bai sani ba, ai an gama. Yas'alunaka anir ruh, qul inna ruha min amri rabbi. Kaga an ce ina matsayin rai ko a ina rai yake a jiki, annabi ce bai sani ba, Allah kada sani. Jibril ya zo ce masa akhbirni an sa'a, ya ce mal mas'ulu a'lam bi a'lam min sa'il, mal mas'ulu anha bi a'lam min sa'il. Ka gani bai sani ba. Yace masa yaushe za ta tashi kiyama, ya ce kai mai tambaya ma baka sani ba, balantana ni da kake tambaya. Domin kai ke kawo min sako daga Allah, Jibrilu kenan, kuma kai baka sani ba. Kaga yanda ana sani kai baka fara sani, to kai za ka min labari, ba ka sani kafin ni. In kai baka san tashin kiyama, ni ma ban sani ba. Misali kenan. To wannan abubuwa a taƙaice kenan. Sisa da malami da almajiri kowa akwai inda za ka kai matsayinka. Wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wani mai ilimi akwai sama da shi, wani ya fi wani, wani ya fi wani, har a kai ga mai ilimin na kololuwa, manzo alaihi salatu wasalam, har a koma ga Allah wanda yake shine mai ilimi gaba ɗaya. Allah sa mu dace. Na'am, in ba manta mun yi bayani akan sallah a wancan sati gwargwadon hali. To yanzu muna so mu jawo bayanin mu, ma'ana mu dawo da bayanin mu akan tauhidi. Tauhidi yana da muhimmanci ƙwarai, wanda an babu tauhidi to shikenan, ko an yi ba a yi ba, ma'ana Allah ba zai karɓi ibada an babu tauhidi ba. Shi za wata rana manzo alaihi salatu wasalam yana tare da Mu'adh bin Jabal, ya ce suna tare ne akan jaki guda, yana zaune a bayan manzo alaihi salatu wasalam. Shikenan sai manzo alaihi salatu wasalam ya ce ya Mu'adh, a tadri ma haqqullahi alal ibadi? Yace ka san menene hakkin Allah akan bayinsa, abin halittarsa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Kuma ka san menene hakkin bayi su ma akan ubangijin su? Yace ya Rasulullahi la a'lam, ban sani ba. Na farko manzo alaihi salatu wasallam ya ce haqqullahi alal ibadi an yu'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Shine hakkin Allah ga al'ummar mutane, ma'ana halittunsa duk, in an ce bayi kowa na ciki, da mala'iku da aljannu da mutane da sauran duk halittu. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce hakkin Allah ga bayinsa shine su bauta masa shi kadai, kada su hada shi da kowa. Wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man mata ala la ilaha illa Allah. Shine man shahida billahi annahu la ilaha illa huwa. Wani wace man qala la ilaha illa Allah. Yace duk mutumin da a hakkin bayi ga ubangijinsu kuma shine Allah ba zai azabtar da wanda ya mutu da tauhidi ba. Duk mutumin da ya mutu yana mai shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana ba da baki ba kadai, ayyukansa gaba ɗaya a haka suka tafi. To wannan akwai alkawali hakkin su ne a kansa kada Allah shigar da shi wuta, ma'ana Allah ba zai masa azaba ba. Mu'adh da ya ce afala ukhbiruhum ya Rasulullah? Yace to ko in ba su labari, ai wannan albishir ne, in gaya wa mutane ga abin da ka gaya min. Yace a'a, fa iza takilu, ce an gaya musu sai su lalace. Wannan an gaya mutane shikenan kowa sai ɗauka shi dan aljanna ne, kuma har sai lalace ma aikin da kuma zai kai shi wuta.
Domin ai ba ce mai tauhidin bai shiga wuta ba kwata-kwata wani, domin kowa da irin matsayinsa. Akwai mai tauhidin da tauhidinsa ya kai kololuwa, shi ba zai shiga wuta ba, shi da wuta sai dai wucewa akan sirati. Domin haka Allah tabaraka ta'ala ce wa in minkum illa wariduha, ai marun biha, babu wanda zai wuce aljanna sai ya bi ta kan wuta. To akwai mai tauhidin da shi ba zai shiga wuta ba, kamar annabawa, mursalai, sahabai, bayin Allah na ƙwarai, mu'minai, wanda tauhidin su ya kai kololuwa, kuma ga imani ga ayyuka yadda Allah ya umurce su, to wannan ba za su shiga wuta ba kwata kwata. Ran tashi kiyama aljanna za su tafi straight. To akwai wanda kuma tauhidin sa bai hana shi shiga wuta, saboda ya aikata wasu kaba'irai wanda Allah bai ga daman ya gafarta masa ba, kamar da faɗa a wata aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To gashi nan mutumin nan yana da tauhidi, babu shirka a aikinsa, Allah kaɗai yake bautawa, alhamdulillah ga tauhidi, amma kuma shine gidan caca, wani lokacin shine mazinaci, wani lokacin shine mashayin giya, wani lokacin shine mai cin hanci, wani lokacin shine mai yi da mutane, ga sunan dai kaba'irai misali. Au kuma gashi ya zalunci mutane, akwai hakokin wasu a kansa, wanda wannan shine dama fi girma. To kaga wannan manzo alaihi salatu wasallam ce za a masa azaba gwargwadon laifinsa, adadin shekarun da ya kama a yi masa firizina a wuta Allah shi ya sani. To ƙarshe a fito da shi ya shiga aljanna domin mai imani ne. To kaga wannan ya tabbatar da cewa akwai mai kalmar shahada da zai shiga aljanna straight, mana mai tauhidi mai shiga aljanna straight, akwai kuma wanda za masa azaba. To dalili kenan manzo alaihi salatu wasallam ya ce kada Ma'azu ya gaya wa mutane cewa duk mutumin da ya mutu bai shirka da Allah zai shiga aljanna, domin an gaya musu haka sai su lalace. To ruwayan aka ce Ma'azu bai faɗi wannan ba sai ranar da ya zo mutuwa. Ranar da mutuwa ta zo masa ya ce kada ya mutu yana mai ɓoye ilimi. Dan manzo alaihi salatu wasallam ce duk mutumin da ya san ilimi na amfani ya ɓoye bai karantar da mutane ba, to uljima bil lijamin nar yawmil qiyamah, da a masa linzami da wannan ilimin a kai shi wutar tashin kiyama. Shine Mu'az bin Jabal ya ce to ga abin da muka yi da manzo alaihi salatu wasalam da dadewa, to kuma ga halin mutuwa ta zo, kada in mutu ya zama na tafi da wani abin da ban gaya muku ba. Sannan annabi Mu'az ya faɗi wannan hadisi. To wannan ya nuna mana matsayin kalmar tauhidi kenan da muhimmancin kalmar tauhidi, domin duk annabawan da Allah tabaraka ta'ala ke aiko su, muka dubi tsarin aiko su gaba ɗaya da kalma guda ne. To annabi Nuhu har zuwa Salih, Hud, Ibrahim har manzo alaihi salatu wasalam, duk dai an ibudullaha wa jtanibu taghut. Wannan shine farkon kalmar annabawa, cewa ku bauta wa Allah kuma ku nisanci shaitan ko kuma ku nisanci gunki ko kuma gumaka, duk ɗaya ne. Domin shaitan shine babban gunki kafin ƙananan shaidanu da sauran gumaka. Shi yasa gunki shine diddil tauhid, bautan gunki shine kishiyar wato ta Allah. In an ce gunki, kada mutum ya ɗauka sai abin da aka sassaka ko abin da aka kera kawai bai magana. A'a, a cikin mutane ma ana samun gumakan, a cikin aljannu ana samu, wasu ma suka mai da mala'iku ma gumaka, ma'ana suna bauta mala'iku. Akwai masu mai da rana ma gunkiya, akwai masu mai da wata gunki, akwai masu bautar rana, su ita ba su san suna bautan ta ba ma. Akwai masu bautan wata, shi bai ma san suna bautan sa ba. Akwai masu bautan yanayi, su kawai yanayi suke bauta. Akwai masu bautan farji, kowa da irin nasa. Akwai masu bautan wuta. To kaga kowanne da irin gunki sa. Duk waɗannan gaba ɗaya kalma sunan su gunki cikin lugha, domin duk abin da aka aje ana masa ibada sunansa gunki, shine sanam, shine tagut. Yakan ɗauki ifradi da jumlarsa gaba ɗaya, tawaghit ko tagut duk ɗaya ne. Idan Allah tabaraka ta'ala ce la ikraha fid dini qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa la infisama laha wallahu sami'un alim. To kaga Allah tabaraka ta'ala ce ba a tilasta mutum ya shigo musulunci dole, a'a, ana yi mutum wa'azi, a dai nuna alamun musulunci, abubuwan da musulunci ya karantar, ka nuna su ga wanda bai san su ba, su ba sha'awa. Wannan shine hakkin musulmi ko kuma hakkin kowane bawan Allah kan kai da ka san addini. Abubuwan da musulunci ya karantar da kai su tilas ne, ko da kafiri ne ko kuma a'a wani musulmi ne bai san addini ba, a yana kusa da kai, ka nuna masa wasu alamu tattare da kai wanda zai gane addini, lallai addinin musulunci shine gaskiya. To wayannan abubuwa za su jawo hankalin wanda Allah yana da rabo Ya gane kai lalle abun nan na da ban sha'awa, domin ga kaza ga kaza. Domin duk mutum da bai sabon Allah sai da a ce masa ba kauye, amma zai burge mutane, domin ko ina za a gan shi za ga yana da mutunci, ana son shi kuma ana kunyansa, ya zama sarkin kowa. Ka gani, ko da wani abu ake na laifi da an gan shi yake ana boyewa. Ka gani, misali kaga an yi ikhtilafa kan taba sigari, mafi yawa dai an tafi akan makaruhi ne, kaɗan ne daga cikin malamai wanda suka ce haramun ne. Ala ayyi hali mu tafi akan makaruhi. To misali kaga mashayin taba ko su huɗu ne ko biyar, ka kowa sha yake, amma da an hango kai da baka sha, kai ga kowa na ƙoƙarin ya ɓoye. Ina fatan fahimta. Misali kenan, kaga me yasa an san baka yi? Kaga wanda ke neman mata, in aka hango shi zuwa, ko da mutum na sai da wata matan banza bai damu ba, domin ya san wancan tare suke, yasa zai ci gaba da hirarsa da dariyarsa da komai. Amma aka hango kai da baka irin wannan dabi'a na neman mata, to in so samu ne zai ƙoƙari ya mata sai cewa ta dan ɓoye ko kuma ta kawo kamar ba tare suke ba, to ya kada ka gansu wai tare suke misali, don kai baka yi. Ko da giya ma mutum ke sha, to in mashayin ne kadai, kaga ko da ba lokacin da zai shan ba ne, in yana shan giyan, in zai wuce ko zai samu mai shan giya, mai shan giya ba zai damu ba, da ya san tare suke sha. Amma in ya hango kai da baka sha, to kuma akwai halin ya ɓoye, zai iya boyewa. Menan imani kenan, domin shi mai imani yakan nan ɓoye laifi zan ma dan in ma yana yi. Amma wani ya riga ke kololuwa, shi kowa ma ya gani oho babin da damai. To kaga wannan Allah sauke, wannan yayi nisa kenan cikin fasikai, shi babba ne. Ina ba zan fahimta. To yasa Allah tabaraka ta'ala ce ba a tilasta mutum yayi addini dole, a'a, amma sai ana buƙatar wasu dabi'un musulunci su bayyana a gurin kai musulmi, ko a ina kake. Kuna tare da kafiri, kai masa alkawari ka cika. Kuna tare da kafiri, ya baka amana, ya zo da amanansa. Kuna kasuwanci da kafiri, kun yi kasuwanci da shi, ya ban ma amana, ko da ka samu ƙarin kuɗi ba za ka saida ba, ya dawo ya zo ka bashi. Ga su nan dai, haƙuri, ko da an bata amana ka jure, da sauran taimaka makwabta. To sukan jawo hankali wanda ba musulmi ba, domin zai iya gane cewa kai ma mutum ne, duk abin da ake buƙata na sha'awa na dan adam kai ma kana buƙata. In ma ya tambaye ka, in ma yana da hankali ya gane cewa akwai abin da sa mutumin da baya abubuwan nan. Wani kan tambayi mutum ma, me yasa baka kaza ne? Akwai wanda ke cewa ai shi bai san ma akwai wanda bai shan giya ba a duniya, shi ya ɗauka kowa ma da shan giya ne a duniya, domin shi ne rayu kowa mai shan giya ne. Sai ce me yasa ba a shan giya? Kace Allah ya hana, don musulunci ya hana sha giya. Ya ce a'a, musulunci ya hana sha giya? Ya ce eh. Ya ce to shi ma zai jarraba ya gani. Shi je zai sati ɗaya bai sha giya ba ya gani ko zai yiwu. Ya yi kwana 3 bai sha ba, ran kwana 4 ya sha. Ya dawo ce kai, ya dan jura ma bai yi ba. Aka ce masa da zai daure ke sati ya gani. Shi kenan sai daure, bayan sati kuma sai ci gaba da sha. Aka ce haƙuri sosai dai wata 3 bai sha giya ba. Shi kansa sai ya dawo ya ce tun da yake a raye, tun san da ya soma shan giya, don bai san adadin shekarun ba, ya ce bai taɓa jin daɗin rayuwarsa da mutuncinsa ba kamar wata 3 nan da daina shan giya ba. Kaga ba ma maganan azaban da Allah zai mashayi ba, don shi bai san wannan ba. Yace shi kansa a jikinsa, lafiyar jikinsa da kuma mutuncin da ya ga ya karu nasa, to tun da yake a lokacin da yake shan giya bai taɓa samun wannan makamancin wata 3 nan. To Allah da hikimarsa ƙarshe ya musulunta. To bayan ya musulunta sannan ya gano menene illar giya. Bayan ya yi nisa da yake da ilimi a taƙaice, sai ya gano irin abubuwan da aka faɗa tattare da giya. Da aka faɗa sai ya tuna cewa lallai, in ji shi, ya ce lokacin da yake shan giya an taɓa haɗa baki da shi aka kashe wani. Ya ce lokacin da yake shan giya an taɓa haɗa baki da shi aka sato matan wani, aka zo aka yi jima'i da ita. Ya ce lokacin da yake shan giya ya taɓa kama wata mace a titi ya rungume ta, shi bai ma san me yake ba, sai da aka zo aka raba shi da 'yan sanda, kwana 2 yana sel, sannan ce shi me yayi, ko bai san abin da ya ba. Yace to gaskiya kaga wannan wa'annan laifin gaba ɗaya da kafiri ne, shi Allah gafarta masa. Ko da shi ya kashe mutumin ma ba taimako aka kashe ba, kai ba mutum ba, ko da mutane kashe shi an gafarta masa. Domin kafiri ko me yayi ƙarƙashin kafirci ne, babu laifin da ke kafirci. Yasa me in kafiri ya shirka, ya sha giya, ya yi kisan kai, me yayi oho, kafircin da shine uwa uba. Da ya musulunta gaba ɗaya, duk laifin da ya tun daga ranar da ya balaga har zuwa musulunta, kowane irin laifi an gafarta masa. Ya zama wanda bai taɓa laifi ba, in ya mutu nan aljanna zai shiga. Sannan da ya koma karanta wancan hadisi na Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa khamru ummul khaba'is, Giya ita ce uwar dukan kurakurai ko kuma laifuffuka. Cewa in dai har mutum yana shan giya, to komai zai iya yi. Kuma wannan gaskiya ne. In dai mashayi ne, to zai iya yin komai. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ce, "Wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Wanda ya sha giya kada ya zo masallaci, kada ma ya je wurin sallah. Wala taqrabu, Allah ce. Kada ka kusanci ma wurin sallah, ballantana kai sallah. Wala taqrabu salata wa antum sukara. Kada ka kusanci ma inda ake sallah, ba ma kai sallan ba, maganar yin sallah ba ta taso ba. Inda ake sallah ma kada ka kusanci gurin. Tunda kana tare da abin maye, ko giya ka sha kai maye, ko ƙwaya ka sha kai maye, ko wiwi ka sha kai, duk dai abin da ake sha da ya canza hankali, alhamdulillah, duk ɗaya ne. To an ka sha abin mayen, mayen bai gushe a jikinka ba, kada ka kusanci sallah, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai in giya ya gushe, ka san abin da kake yi. Ma'ana wanda ke cikin maye bai san me yake yi ba. Allah sauwake. To waɗannan dabi'u da Allah tabaraka wa ta'ala ke karantar da mu su, suke jawo hankali wanda ba musulmi ba ya musulunta. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ce ba a tilasta wani wanda ba musulmi ba a cikin musulunci, ma'ana ya shiga musulunci. A'a. Har in za a tilasta mutum ya shiga addinin musulunci, ai bai zama addinin ƙwarai ba kenan. She ka dole? A'a, ina, ai alkhairi ne. Za a kira ka alkhairi, za a nuna maka ne. Kai kanka ka fahimci alkhairin, babu mai raba ka da shi. Yasa shi mumini in ya fahimci addini, babu abin da zai raba shi da musulunci sai mutuwa. Da duk duniya za a taru a kansa da cututtuka gaba ɗaya, ba zai bari ba. Domin ya san wahala na duniya mai karewa ne. In kuwa ya yi ridda, zai shiga wuta. Jaza ba a tilasta kafiri akan musulunci. Allah tabaraka ta'ala ce ai shari'a ta bayyana daga bata. Qad tabayyana rushd min al-ghayy. Musulunci ya bayyana daga kafirci, shari'a ta bayyana. Duk mai hankali kan ga gaskiya. Tunda an aiko manzo alaihi salatu wasalam da Qur'ani bil huda wa dinil haqq, shikenan. Da zai rawa da dinin kulli. Idan lokacin an fahimci gaskiya, an fahimci wanda ba gaskiya ba, an fahimci gaba, an fahimci baya. Idan Allah tabaraka ta'ala ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Inna hadainahu sabila, imma shakiran wa imma kafura. An riga an shiryar da mutum hanyoyi biyu, ya san abu mai kyau, ya san mara kyau, zabi ya rage nasa. Allah ce faman yakfur bi taghut, muna nan akan tauhidin kenan. Allah ce duk mutumin da ya kafirce wa taghutu, ma'ana ya kafirce ma wani abin da ake bautawa koma bayan Allah, shine taghut. Wa yu'minu billahi, yayi imani da Allah, ma'ana ya tsaya kan kalman tauhidi, Allah kadai zai bautawa, ba zai bauta ma wani Allah ba, haka kuma ba zai hada Allah da kowa ba, domin duk ɗaya ne. Mai bautan wani Allah bai sallah kafiri, da mai sallah yana bautan wani Allah duk ɗaya ne sunansu, duk kafirai ne. Da mutum ya salloli biyar nan har iya mutuwansa, yana azumi, yana zakka, yana haji, komai na musulunci, amma yana shirka, to da shi da wanda ba taɓa kalmar shahada ba, wallahi duk ɗaya, babu wanda ya fi wani sauƙi a wutar tashin kiyama. Idan Allah tabaraka ta'ala ce wanda ya kafirce wa taghut, mana ya ki bauta ma duk abin da aka yi bauta ma koma bayan Allah, komin kankantan abin, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Wannan babu shakka yayi riko da wata igiya mai ƙarfi, ita hablillahi almatin, kalmatu shahada. Yayi riko da igiya mai ƙarfi wanda babu wanda ya isa tsinke ta, komin ƙarfin mutane. Da duk duniya za a taru a kama wannan igiya da ƙarfin a tsinke, ba za a iya ba. La infisama laha, ba ta da ƙarshe, ba ta tsinkewa, zai riƙe ta ne tiryan tiryan har zuwa aljanna. To wannan tauhidi kenan. Da za zama tilas kenan ga dukkan musulmi ya zama muwahhid, mai kadaita Allah a wurin bauta. Kadaita Allah nan a wurin bauta ba sallah kadai ba, rayuwanka gaba ɗaya kadaita Allah a cikin rayuwarka. Duk abin da za ka yi ko duk abin da za a gaya ma, to ka auna ka duba daidai da abin da Allah ya faɗa, ko kuma mai gaya maka ɗin nan yana faɗan son ransa ne. In yayi daidai da abin da ya faɗa, madalla, fa ni'ma hiya. Dama haka ake so. Me shi ya karanto kenan daga Alkur'ani ko daga hadisan manzo alaihi salatu wasalam yake karantarwa, yasa shi mai isar da sako ne, sai ka yarda. Amma in abin ya saba wa karantarwar manzo alaihi salatu wasalam, ya saba wa Alkur'ani, to wallahi ba ka bashi. In ko ka yarda da shi ko ka bi shi, ko da kana sallah kana la ilaha illallah, sunan ka mushriki, domin wancan ma ya ba da umarni, Allah ya ba da umarni, kayi na Allah, kayi na wancan. Idan manzo alaihi salatu wasalam yake cewa, "La tattabi'anna sunana man kana qablakum shibran wa shibran, zira'an wa zira'an, hatta law dakhalu juhra dabbi la dakhaltumuh." Sahabbai suka ce, "Al yahudu wan nasara?" Fa Man, yani faman, in ba su ba. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce, in ba ku yi hankali ba, in ba ku binciki addinin ku ba, in ba ku tsaya kan Qur'ani da hadisi ba, wallahi za ku bi diddigogin, wato digadigan Yahudu da Nasara. Ya ce za ku bi ainihin wato ayyuka da dabi'u da maganganu na magabatan ku, sunna na man qablakum kenan. Za ku bi sunnonin waɗanda suka kafirce kafin ku, shibran shibran, a hankali a hankali, wa zira'an zira'an, a zo a soma faɗaɗa shi, faɗaɗa shi. Za ku soma kwaikwayon su kenan a hankali a hankali, abin a zo a ta faɗaɗa abin, ana nan ana ta bi, ana nan ana ta bi, har a zo a kai wani matsayin gaba ɗaya tsundum a ciki. Shine manzo alaihi salatu wasallam ce hatta ma in abin ya soyu a zukatanku, biyayyan wa'ancan hanyoyin ya kanta a zukatanku, to son ku da su da kaunan ku da su zai sa ma misali da za su shiga ramin damo za ku bi shi, ma'ana za ku bi su. Hatta law dakhalu juhra dabbi la dakhaltumuh. Da za su shiga ramin damo, ka sa kowa da shiga, to za ku shiga. Don me? Domin kun yarda da su, kuna son su, za ko ina za ku tafi kuna tare da su. To da manzo alaihi salatu wasallam ya karanto masahabai wannan hadisi, suka ce, ya Rasulullah, kana nufin Yahudu ne da Nasara ko suwa? Annabi ce, to suwa nake nufi in ba su ba? Su ma sun tafi manzo alaihi salatu wasallam, ya Rasulullah, to kana nufin Yahudu da Nasara ne? Yace ƙwarai, su nake nufi. To dan Allah muka dubi wannan hadisi da idon basira, muka dubi rayuwarmu na yau, ya muke? Allah ta in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum min ba'di imanikum kafirin. In kuna biye wa wa'annan da aka ba su littafi ko kuma wasu daga ciki, domin akwai musulmi daga cikin su ko da kaɗan ne. Allah tabaraka ta'ala ce in kuna biye ma wasu daga cikin wanda muka ba su littafi fa, Yahudu nan da Nasara, in kuna biye musu, kuna haɗin gwiwa da su, kuna shawarwari da su, kuna yarda da su, to wallahi sai sun mai da ku kafirai bayan kuna masu imani. To ai kafirci mutum ya gane ba sai ka daina sallah ba. Da zaran umarnin Allah bai aiki, bai da tasiri a gurin ka sai na Bayahude, shikenan ka kafirta. Da zaran baka sha'awar shari'an Allah sai shari'an kafirai, ka kafirta. Mu iya gane wannan, wannan shine dasisa ta kafirai da Yahudu da suka shigo da shi, wanda muka kasa ganewa. Yasa tauhidi yanzu illa nadiran. Za ka samu mutum ahli sunna ne wai da baki, shi mai tauhidi ne, mai kaza da kaza, amma ina, yana cewa ƴaƴa biyu kawai shi zai haifa, domin ya gano in ya haifi ƴaƴa da yawa masiba ne. Kaga nan ba shi kenan ba. Dan wannan magana ta waye? Ta Yahudu ne da Nasara, dan ba ta Allah bace. Allah shi ce mu yi aure da yawa kuma hayayyafa. Sai ga mutum yana takama ya fahimci addini, ahli sunna ne shi, amma yana shakuwa da Yahudu da Nasara, domin suna tarayya a wurin aiki, sun yi tarayya a makarantu, sun yi tarayya a mu'amaloli. Yasa sun rikitar da hankalinsa, sun fahimtar da shi irin ghazwul fikir nasu, ya yarda da irin bayanai irin nasu, ya gamsar da shi. Shikenan, ya yarda da Allah, wai ya yarda da musulunci, amma yana ganin ya biya da yawa ba zai iya duba su ba. Shikenan, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum min ba'di imanikum kafirin. Da ka yarda da wannan, shikenan ka kafirce, domin ka karyata ayar Alqur'ani: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. Wa halumma jarra, akwai ayoyi masu yawa. Ka gani? Shi yasa mai imani ba zai taɓa yarda ya haɗa Allah da wani ba. Allah ce kaza, sannan kuma ya bar na Allah ya koma na wani, har abada mai imani ba zai taɓa wannan ba. Ko kuma ya ce, ai yanzu in na auri mata biyu, to na shiga wani hali na masiba, ya ma zan iya su, ɗaya ma ya na kare da ita. Domin me? Rashin fahimtar addini sasa yana shan wahala da matarsa ɗayan ƙwarai, bai da ‘yanci, bai da wani matsayi, wahalhalu sun ishe shi, an ɗaɗɗora masa abubuwan da suka fi ƙarfinsa, kuma dole wai sai ya yi su tukuna kafin ya zauna lafiya. Bai gama yin su ba, shi ina, shi ina aure. Sai koma dama Yahudu sun ce dama aure biyu ai masiba ne. Idan to ɗaya ke gama gashi na ta fama da ita, ta je makaranta ya gagara, ta yi hijabi ya gagara, ta zauna a gida ya gagara, yanzu suka zama su biyu fa, gaskiya bari in hakura da ɗaya. Kuma yana da kuɗi, yana da gida, yana da komai, wanda zai iya yin aure ko da huɗu ne a lokaci ɗaya, sai ya fasa auren. Domin me? An ce masa aure biyu wahala ne, aure biyu rashin adalci ne. Alhalin Allah tabaraka ta'ala ma, in muka dubi ayar, dan da malama suka fassara ayar da hadisan, Aure ɗaya ma shine rashin adalci. Amma sai ga an ce masa in ya auri mata biyu azzalimi ne. Allah na ce masa in ya auri biyu, uku, huɗu shine adili, in ya auri ɗaya bai da adalci. Yahudu suna cewa in ya auri ɗaya shine mai adalci, in ya auri biyu, uku, huɗu azzalimi ne. Shi ya zabi na Yahudu ya bar na Allah, ya zama mai mara tauhidi, ya zama mai Yahudi. A iya gane wannan. Dan Allah ta yi wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Ka gani, sai da ka gama da ƙarshe sannan aka ce in ba ka iya adalci, ma'ana kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, to sannan za ku yi ɗaya. Ɗaya ƙarshe ne, maimakon ka fara da ɗaya sai ka bar ɗaya ka zo da shi ƙarshe, domin a san aure ɗaya shine ƙarshe. Lalura ce take sa mutum ya zauna da mata ɗaya a musulunci, in ma talauci, in ma rashin hali. Talauci, ina nufin ma rashin hali, rashin gurin zama, duk talaucin ne. Amma Yahuda suka ce sai ga mutum da kuɗi da gidaje ma, wani gida da motoci da komai, amma za ce masa mace biyu sun fi karfinsa, shi ɗaya, domin mai tsari irin na kafirai. Wanda a musulunci ko lokacin da Allah hore maka mata ɗaya da ɗakin kwananta da komai da kuna zaune lafiya, in har ka samu kuɗin da zaka iya haya wani daki, abin da zaka biya sadaki, abin da za ku ci abinci, kana da halin ka yi aure a musulunci. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ba'ata a nan shine sadaki. Wasu malamai suka ce duk mutumin da ke da sadaki kuma shi ɗa namiji ne, sun kara da wannan, ma'ana zai iya sunna da mace. Wanda bai iya sunna da mace, shi haramun ne akan sai aure dama. Wannan malama sun yi ittifaki. Wanda Allah ya jarabce shi da rashin mazakuta, to shi hakura a nan duniya, wannan jarrabawa ce daga Allah, kada ya masa wa kansa shi wani hali mummuna, balantana je ya auro wata mata ko wasu mata har ya jefa su cikin hadari, kamar yadda wasu suke yi. Za ga mutum ba namiji ba ne je ya auro mata, wani ma shi ke ba su damar su fita su je su yi zina, wani ma saboda shashanci ma da rashin hankali, an samu wani shi zai daido ko kato ya ka gida, wai a zuwa ta jima'i da matansa, ko ana ciki ana haihuwa wai ƴaƴansa yana suna. Wannan wani rashin hankali ne. Kaga Allah ya jarabce shi ya kasa haƙuri kuma ya shiga wani hali, domin abin da aka yi da matarsa zinan, ko in ma a gidansa in ma a waje, shine ummul khaba'isi, duk laifin kashi 10 kashi 9 na kansa. Shi yasa wanda bai da mazakuta ba zai aure ba. Yasa malama suka ce wannan hadisin na hada abubuwan nan guda biyu: man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Yin aure na hana mutum yawan kallon mata, yana tsare farjin mutum, ma'ana ga zina. Yasa wanda zai iya ba da sadaki kuma shi ɗa namiji ne zai iya sunna da mace, to ya aure. To alhamdulillah, malama sun yi bayanai a nan, suka ce yana yiwa kowa da irin halitta da Allah ya masa. Wani na nan in yi jima'i da mace yana iya kai kwana 4, 5 misali, bai sha'awa kuma ya kara amfani da mace kuma. To ba mamaki wataƙila ya samu mata daidai da shi. To wannan aka ce in ya aure biyu ba, wannan ya shiga ɗakin wance suka yi sunna da ita, in ka gari ko kwana 2 in ya koma ɗakin wancan in bai sunna da ita ba, kaga zai zama rikici kenan, za ta ɗauka bai son ta ne a tafada. To shi ma ana ganin ya shiga cikin wancan lalura, shi ma na iya auren mace ɗaya, in ji wasu malamai. Duk dai bayanai ne akan mukafa'a, domin komai na buƙatar adalci, da ba daman ka auri mata ka yi sunna da wata ka bar wata. Dole ne ka baiwa kowa kowace hakinta daidai gwargwadon hali. Kuskure ya faru, wannan ko daga Allah ne, Allah ya kaddara maka wannan, inda kuskure ne, banda jahilci, banda ganganci. To shikenan, sai aka ce aure biyu, uku, huɗu zalunci ne. To kaga wannan an koma wancan aya kenan, babu tauhidi. In dai har ka da wannan, wallahi tauhidin ka ya kau, domin Allah ya ce ka yi, kuma wani ya tsara maka wasu abubuwa na hankalinsa, wanda hankalinsa ina yake akan maganan Allah? Wane shi in Allah ya magana yayi? To hankali da shi, imani ya gushe, tauhidi bai tsayu ba. Yasa mu iya gane wannan. Wasu sukan ɗauka tauhidi a inda mutum yana sallah kawai, bai shirka, mana bai zuwa wurin boka, ai shikenan, bai rantsuwa da wani Allah, bai tuntube kira wani Allah, bai kewaye kyalle da sauran abubuwan da suka fito fili shirka ne, ya ɗauka an gama. Ina, a shirka tana da yawa. Yasa manzo alaihi salatu wasalam ya ce mu yi ƙoƙari mu kare kanmu daga shirka, domin shirka ta fi koyuwa da tafiyan tururuwa akan wani dutse, bakin dutse da dare. Yanzu tururuwa ta tafiya akan dutse da dare, da safe an ce ka nuna kafanta, kana iya nunawa? To ko da rana ne fa? Yawwa, an zaba ita ta gama tafiyar ta jiya da dare, za ka ce to jiya tururuwa ta tafi akan dutsen nan, a ina ta bi? Kana iya ganewa? To manzo alaihi salatu wasallam ce haka shirka take koyi a cikin aikin al'umma. Da za wajibi ne mu yi ƙoƙari, mu ta ƙoƙarin bincike a gurin malamai, domin shirka Shirka ce har in mutum yana yi ko daidai da ƙwayan zarra, to wallahi in ya mutu bai shiga aljanna har abada, har abada. Maganan manzo alaihi salatu wasallam ce wanda ya mutu akwai daidai ƙwayan zarra na imani a zuciyarsa bai tabbata a wuta. Daidai ƙwayan zarra wanda bai kai girman gero ba, in akwai irin wannan imanin a zuciyarka ka mutu da shi, ba za ka tabbata a wuta ba. Haka manzo alaihi salatu wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu aka samu daidai da ƙwayan zarra na shirka a zuciyarsa, har abada ya tabbata wuta kenan kamar kafiri. Daidai ƙwayan zarra. Idan zama tilas kenan a binciki tauhidi, a sa kan tauhidi shine babu wanda isa ce ayi ayi sai Allah, babu wanda isa azurta ka sai Allah, ba mai kashewa, ba mai rayawa. Kai ko da wani hali ka shiga, kace kai hanya garin nan ya dai hanya, to fa kai hatara zaka shiga shirka. Garin nan yaya, to ya yake? Ka tambayi kanka dai, gari na nan yadda yake. Ka ji to kwanan nan ya dai, haba ya dai, wallahi garin nan yanzu mu ma mu rasa kana kan garin, hanya ya dai. Wannan kalma tana kama da shirka in ji malamai wallahi. Ba la tasubbu dahra fa inna Allah huwa dahr. Manzo alaihi salatu wasallam ce Allah ya ga cewa wanda ya zagi zamani ko yanayi, shi Allah ya zaga, domin Allah shine zamani. Babu mai juyawa, babu mai sauyawa sai Allah. Al-mudabbir al-musawwir huwa Allah. Shi sa koyaushe ka samu kanka a wani hali, Allah ne kuma daidai da kai kenan. Ba ruwanka da cewa ya aka yi, a'a. Kuma ce kai hanya lafiya, ai duk shekarun nan in na je wannan wuri ba nakan samu, amma shekarar nan na yi zuwa ya kai huɗu, ya dai? Shikenan ka zama shirka, ka zama shirki. Ire iren wani abubuwa ya tara. Ko kuma ka liƙe ainihin arzikinka ga jikin wani bawan Allah, har ma in bai ma abu kai fushi, ka ce ai wani Allah ya isa, ani ba zan ce masa, wallahi mun daɗe muna tare da shi, amma wallahi kaji wani ya azurtu a hanyarsa, wani ya azurtu, amma ni ya kasa min wani abu, ni dai abin da zan ce masa Allah ya isa, gashi ya bani cikin wahala, da ya so in yi arziki wallahi yanzu nan ne. Ka zama mushriki. Dan kana gina wata kan kujera ko kuma yana da kuɗi, yana da wani matsayi, wallahi bai iya maka abin da Allah bai kaddara ya maka ba. Duk abin da kaga mutum ya yi ma, dama kaddara ce, Allah riga kaddara sai ya yi ma. Yasa ko da mutum ya baka wani abu, wannan kaddara ce daga Allah, ba shi azurta ka ba. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Tawakkali dai ga Allah, amma ba hana ka je wurin mutum neman alfarma ko neman taimako ko neman bashi ba. Dama haka aka yi ta'awun bainakum, wannan an yarda. Amma in har ka dora kudirin cewa shi ne zai ma, in bai ma ba ba za ka warware ba, shikenan. Har in kai ta cewa in wani bai ma ba, a kuma ka je ka ce masa to kai da kace ba za ka min ba, wa kake son ya min? Akwai wanda ya sa ku ka tafi da wani, wai jiya ka ce in zo na zo, shekaran jiya ma na zo, yau ma gashi ka, to ina ke so in je? To yanzu kai ka ki min, waye zai min? To ni ba zan tafi sai ka bani. Ya zama Allah kenan. Har wace aiki wai to tun da ba zai shi bai bashi ba, wa zai masa kuma? Wannan ma shirka ce. Ai shi bai sai ma ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. An gama. Mutum da sanadi ne kawai. Komai za ka yi ka sa Allah gaba, amma ka nemi sanadi a wurin mutum. In ya tabbata, alhamdulillah, daga Allah ne. Idan Allah ce wanda ji tsoron Allah, Allah zai tabbatar masa da sauƙi a cikin lamarinsa kullum, kuma Allah zai azurta shi inda bai tsammani. Inda bai tsammani nan wani guri kenan. Mana ka tafi gurin wani cewa ya baka, ko kana sa rai za ka samu kwangila a wurin wani, ko kana sa rai za a baka wani abu a nan inda kake tsammani kenan. Misali don zahiri, ko amma alkawali, ko kana ga alamun zahiri, amma kana da imani, ba mamaki Allah ya kaddara ba can za ka samu ba, unexpected sai ga wani abu ya fito wani wuri daban inda baka tsammani ba. Wannan shine tauhidi. Allah ce wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. In dai ka dogara ga Allah, to shikenan, ka bar wa Allah aikinsa, ka ga yadda Allah zai ma, ba za ka tabe ba. Wannan abubuwa suna daga ciki. Sannan kuma ga cofe-cofe, wannan ma babban shirka ne. Wani ya sa na samu, wance ta hana ni auren nan na yi, ai da sa'a auren nan, wannan matan nan ai ta zo da kafan dama, wai ta zo da kafan dama, to ma'ana ita ta kawo arziki, wai kafan dama ne arziki, wacce ta zo da kafar hagu ta zo da tsiya. To kai ma mushriki sunanka. In baka tuba ka mutu a nan, wallahi kai da wanda bai taba kalmar shahada ba duk ɗaya kuke a wurin Allah, wuta za ka shiga. A gane wannan. Wannan abubuwa akwai haɗari ƙwarai. Akwai wanda yake da motarsa, sai da motar ya sai wata, da sai motar cikin wata 3 motar ta accident sau biyu. Ya kai A wallahi na yi nadamar sai da motar nan. Kaga wancan motar nan, tun da na sai shekara 5 ko burjewa ba ta yi ba. Ga wannan 'yan wata 3, amma accident uku, ka zama mushriki. Mota ta zama Allah, wallahi shirka ce. Har da ka tafi mota cewa ba ta da sa'a, shikenan. Wannan haka abin yake. Ko unguwa ne, ka tashi wata unguwa ka koma wata unguwa, kana nan a cikin kunci, da kyar kake samun kuɗin haya. Daga koma can nan da nan a samu nan kuɗi, a koma can kasuwanci, a koma nan kwangila, kace kai lalle ai unguwan nan alhamdulillah, na gode wa Allah, ai gwamma da na dawo unguwan nan, ashe da nan arziki nake, da ban dawo unguwan nan ba a sai da na shiga uku. Shikenan ka zama mushriki, unguwa ta zama Allah. Duk abubuwan a gane, wallahi duk daidai suke da mai bautan gunki. Daga wannan abubuwa a yi hattara da su. Duk komai ka sarrafa wa Allah. Allah shine mai komai, shine mai iko. Ma'anar la ilaha illallah kenan, tana da faɗi ƙwarai fasarorinta. Malaman turmi ce mana ba sarki sai Allah, haka suke fasara mana la ilaha illallah da la ilaha illallah ba sarki sai Allah. Wannan ba gaskiya ba ne. Ina ya ai garin kuma da sarki. Sarakuna ga suna hada yan kama karya da azzalimai, ga suna muna samu muna zama da su. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ba wanda ya isa yayi abin yayi sai Allah. Babu wanda ya isa ya hana a hannuwan ya hannu sai Allah. Ka yarda da wannan kalmar da magana fi'lan wa muqtadaha, da aiki da abin da kalmar ta kunsa, za tana shiga cikin ko ina. Ko da haihuwa aka ma, shikenan da aka ma haihuwan kai yanka, aka sake ma haihuwa kai yanka. Da aka zo aka yi cikin wata, samun kuɗin asibiti ma da kyar, aka zo aka haihu ba kuɗin abinci, kace kai gaskiya ni tun da nake haihuwa ban taɓa samun yarinya irin wannan ba, ko da irin wannan ba. Da kyar dai aka sauka lafiya, an sauka abin da za a ce ma ya dai, shikenan ka zama mushriki. Wallahi ka zama mushriki, da kai da kafiri duk ɗaya. Ai gani wannan komai Allah ne shi ke komai. Shi sa komai ka dogara ga Allah, ka ɗora wa Allah, domin shi ne mai yi. Kai baka saka komai ba, ko baka san komai ba. Allah shi halicce ka, shi kaddara ma maqadir. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Allah ce, inji Allah ce, mu su Allah, inji Allah, mu halicci komai akan kaddara. Komai yana tafiya ne akan kaddara. Yasa komai lokacin sa yi sai ya afku, komai lokacin sa yi sai ya afku. Ka yarda da wannan, kai dai ka ta addu'a Allah sauƙaƙa ma. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce in Allah kaddara wa bawa wani abu, babu wanda ya sai hana. Amma mutum na yawan roƙon Allah, abin yakan zo da sauƙi. Amma kaddara kan ba wanda ya sai canja ma. Aw kawai ka fito hanya kawai sai ga mota. Misali da ka zo ka gidan Obalende, za ka ce a zo mu je CMS. Kuna tafiya hanyar CMS kasham, sai wani abu ya faru, ko ka gurje ko ka karye, sai ka gani. Shi zan so in je Obalende, gashi nan ya ja mu je CMS, ga abin da same ni hanyar CMS. To ba komai, shikenan ka zama mushriki. Ka ɗauka da ka bi hanyar Obalende da ka fita lafiya, wala kuma ƙarya ne. Da Obalende ka ma shi ya same ka. Da ma kaddara ce, ko ina ka bi shi ta same ka. To wannan abubuwa mutane ba su gane su ba, kuma suka ɗauka ba shirka ba ne. To waɗannan abubuwa kaɗan kenan daga cikin masu yawa. Ya sa manzo alaihi salatu wasalam ya ce shirka ta fi boyuwa a cikin aikin bil'adama da tafiyar tururuwa akan bakin dutse da dare, cikin duhun dare kuma. To wasu abubuwa wa tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allah azimun. Wasu abubuwa akan ɗauka ai ba wannan ba komai, wannan ba komai, shikenan. Amma kuma ka ce ai ni Allah Allah nake, wani ya zo, in wani ya zo ai alhamdulillah ni gaba na alhamdulillah ni na huta, shikenan. In bai zo ba, ba ka samu kenan. Haka ne ko mutum na ciwo a ce ai sun taɓa rikici da wani, wani ce masa tun da ya ja da shi sai ya nuna masa ƙarshen sa, ƙarshen ta shi ya masa sammu. Da ka ce shi masa sammu shi kenan ka zama mushriki na farko. Na biyu shi wancan bai warkewa kuma har abada, wallahi ba zai warke ba. Da zaran Allah ya dora bawan lalura, kuka ɗauka kuka dora ma wani, kuka ce wani ya masa, shi Allah ya ƙyale ku da shi, wancan ya warkar da shi, bai warkewa kuma. Da mutum ya ɗan zo mata mai hankali sai ce sun jayayya da wani malami ne, malami ne ya nuna masa yatsa. Kaji da Allah, ko wannan ai ko sun jayayya da malam, ai wannan ai da ma ai mun ga masa ai yaki yadda, ai ba wasa da malam, malam ai ina tun da da malam ai to kaji abin da zamai shikenan da ma malam mushriki mai faɗa wannan mushriki, kai ma ka da kai ma mushriki, kuma har abada wancan ba zai warke ba kuma. Shi za ku ga so da dama cewa hauka bai warkewa, ƙarya ce, babu ciwon da bai warkewa. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce li kulli da'in dawa'un illa, wala hadisi ya ce illa haram, wala hadisi ya ce illa haram wa sum. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce duk ciwo a duniya akwai magani, ciwon da bai da magani guda biyu, tsufa, wani hadisin kuma ce guba, guba dama kuma shikenan.
Mutuwa kenan. Wasu suka ce sammun da yake nufi ma almaut, asamu almaut, mutuwa da tsufa su ne ba su da magani. Ba wanda zai tsufa a ce ya dawo saurayi, ba wanda in mutuwa ta yi ya dawo. Su ne kawai manzo alaihi salatu wasallam ce ba su da magani. Amma sai ga an ɗauka wai ciwon hauka, ciwon farfaduwa, ciwon mai ciwo ne kamar guda biyar suka lissafa ba su da magani. Ƙarya ne. Manzo alaihi salatu wasallam ce duk ciwo na da magani. Tun annabi ya faɗa an gama. Yace sai dai tsufa da mutuwa su ne kawai ba su da magani. To da dalili kenan kai mutum zai haukace bai samu magani, an rataye wani cewa wani ne ya masa, shikenan. Mai shan ƙwaya ma in ya haukace, in aka kama shi aka daure shi daga shan ƙwaya sai warke. Shikenan, in dai za a hana shi kwayan, wallahi sai warke. Ai ƙoƙari a raba shi da kwayan ko abin da ke sa shi haukan, ya zauna cikin mutane a ta gadin sa, shikenan. Amma in aka ba shi dama ko ma ya samu ya sha, sai ci gaba da haukan kuma. Shi sa ciwo daga Allah ne. In Allah ga dama a samu maganin kusa, in Allah ga dama a ta jinya nan, aje likita a nan, aje bakin magani a nan, aje ƙasar can, aje wancan garin, aje wancan ƙauyen. In Allah bai ga dama ba a ta maganin ba. Amma fa ba magani ba ne, ganin sa abba yi ba. Don manzo alaihi salatu wasallam ce duk kafin Allah saukar da kowace irin cuta, maganin ya riga. Duk ciwon da ka gani a duniya kace bai da magani, a'a, yana da magani. Maganin ya riga ciwo. Kafin ciwon ya zo akwai maganin, sai dai ba ya sa'a ba, ba ya sa'a an ganin maganin ba. Ciwo iri iri ne wuri ɗaya amma daban-daban ne. Ana iya ciwon ciki kaman guda 10 amma kowane daban. Da an je ciki mutum na ciwo, sha ka maganin da aka saba ba mutum ya sha, la'alla ba wannan ciwon ba ne, kuma cikin cikin ne, kuma ciwon daban-daban ne. In ba dace da wannan magani ba za a warke ba. Amma insha Allah wurin da aka samu wannan magani aka sha, to an gama, za a warke. Za mu zo alaihi salatu wasallam ya ce in an yi jinya, an yi, an yi, ba samu ba, ma misali an ci magani ba a dace ba, shikenan a koma ga ɗayan abubuwa guda biyu ko uku. In ana kusa da mutum ya karanta an sha Zamzam. Annabi ce Zamzam magani ne ga kowace irin cuta ta duniya. In ana shan Zamzam, ciwon da ba ta maganin sa ba, in Allah ga dama a warke. Akwai wani makaho a zamanin tabi'ai, makaho ne, aka gan shi makaho ne. Allah da hikimansa, ran da ya zo sha ruwan Zamzam ya wanke ido da shaidar zai buɗe. Allah ga dama. Amma kar ka ce don ka je ka wanke bai buɗe ba ka ce ƙarya ce kuma. Yawa yawa, ka san dan adam, wannan kuma wata hikima ce daga Allah. La Allah na so ka zauna makaho ne. Wataƙila in ka ga abin gidan zai ja ma musiba ka shiga wuta. Ina fata an fahimta. Yasa in ma ka sha baka warke ba, wallahi ka ɗauka alkhairi ne rashin warkewa. Amma in Allah ga dama ka warke, wallahi kowace irin cuta ne in ka sha zan za ka warke in Allah ga dama. Sannan kuma za ta salatu wasallam ce haka kuma zuma. Aka samu zuma ta suke mai kyau, original, ba irin zuma na yan bariki na suga ba. Sai zo hada suga da saki a zuwa a hada ana da mutane wasu zuma ne. To wannan ƙarya ce. Amma aka samu zuma original ana sha akan cuta, in Allah ga dama za a warke insha Allah. Kuma ba warke ba kuma kar ka ɗauka ƙarya ne. Hadisi manzo alaihi salatu wasallam gaskiya ne. Ko dalilin da sa ba warke ba. To wannan abubuwa ya kamata a fahimce su. Suna daga cikin rashin tauhidi. Duk abin da ya samu ka ɗauka Allah ne. Kuma za ka roki, ka roki Allah. Amma ba hana sanadi ba. Domin sanadi shine mutum ya ma magani, ko mutum ya baka kuɗi, ko mutum ya ma kaza, wannan an yarda da wannan a musulunci. Amma kada ka ce shine zai ma arziki ko shine zai warkar da kai, a'a. Allah shine mai warkarwa. Ya zama zuwa alaihi salatu wasalam in an kama da lafiya yana yin addu'a, da sunan Allah yake yin addu'a ai, domin ya san Allah shine mai warkarwa. Kuma wannan bai hana jinya ba. Yasa a iya gane wannan, yana yiwa mutum na rashin lafiya, ba asibiti kusa, ba wani magani kusa. Yasa musulunci ba mu magani. Nan kana iya yin addu'a ka tofa a cikin ruwa ka ba mai sha, ko kuma ka kama wurin kamar da manzo alaihi salatu wasalam yake a wasu hadisai. Wani hadisi manzo alaihi salatu wasalam yakan karanta ya kira sunan mai shi ce Allahumma shi fulanan so uku, misali Allahumma shi Muhammad, Allahumma shi Muhammad so uku, yana dafa da wurin. Wannan duk addu'a ce daga manzo alaihi salatu wasalam. Wani lokaci kan karanta bismillah so uku, da kuma karanta a'udhu bi qudratillahi wa izzatihi min sharri ma ajidu wa uqadiru so bakwai, ya dafa gurin, insha Allah za a warke. Duk addu'o'i suna nan da yawa a cikin hadisai. To wannan abubuwa ba sa hana sha magani. A iya gane wannan, manzo alaihi salatu wasalam ya yi magani, ya dafa magani, ya sha, sahabbai sun yi. Yasa shan magani ba laifi ba ne in har bai haɗu da shirka ba. Domin magani da ya haɗu da shirka shine a haɗa abu mai rai. Duk abin da za a kashe mai rai, ba a kashe mai rai don a rayar da mai rai. Duk magani za a magance a kashe ko da ainihin bera ne aka ce za a kashe a haɗa da magani, kada ka yarda, shirka ce. Manzo alaihi salatu wasalam ya hana da mai rai da giya, ba a kashe mai rai don a raya mai rai, har kuma a warkar da musulmi da giya. Manzo alaihi salatu wasalam ya roki Allah, Allahumma la taj'al shifa'a ummati, afwan, ummati fil khamr. Manzo alaihi salatu wasalam ce Allah kada ka sanya warakar al'umma ta a cikin giya, ma'ana duk abin da ke sa maye.
Yasa mu'mini bai shan abin da ke sa maye don ya warke. A'a, mu'mini ko ya sha ba zai warke ba. In mutum ya sha ya warke, to bai da imani, imaninsa na kan maganin kenan. Amma ko da baka sani ba, kai mu'mini, in an baka giya ka sha don ka warke, wallahi ba za ka warke ba. Don Annabi ya roki Allah kada Allah sa warakan al'umma za su giya. Haka da ka yarda ka je wurin wani magani irin maganin gargajiyan nan, a ce ka kawo kadangare ko ka kawo bera ko ka kawo hawainiya, a gama a daka a yi magani, wannan shirka ne. Ko kuma a ce ma magani ba a sha a cikin komai sai a cikin kwarya, wannan ma shirka ce. Ka iya gane wannan. Ko ba a sha sai da dare. Eh, kuma in za ka sha ka bari kowa sai kowa ya bacci, ka fito tsakar gida, za ka daga kwaryar ka kurba su uku. Sai wata fahimta, Allah sauwaƙe. To wannan duk shirka ce. Don Allah mu gane wannan. Ko kuma a ce ba a dafa magani sai cikin kwarya misali, ba a dafawa a cikin tukunya, ba a dafawa a wata kwano. A ayyana wannan musamman dai, a ce a yi sharadi akan magani, ba a kaza sai kaza, ba a yin shi, to wannan shirka ce. Mu iya gane wannan. Bisa wannan magunguna, duk mutumin da fahimci addini ya guje su. Amma magani sahihi wanda za a ba mutum, itace ne, saiwa ne, jijiyoyi ne, bawon itace ne, ko menene, ainihin itacen ne, a dafa a sha ko a nika a shafa, wannan duk musulunci ya yarda. Amma irin waɗannan magani na tauri, wannan kafirci ne, ba musulunci ba ne. A haɗa wancan da wannan, wani mutum ya sha an yanke shi ba zai shiga ba, wannan kafirci ne. Babu wani maganin tauri a musulunci. Dama tauri kafirci ne, shirka ce. Da da maganin tauri da Annabi ya yi, da bai yiwa Annabi alaihi salatu wasalam ya je wurin yaki a yi masa rauni a jikinsa, ba zai yiwu ba. In har akwai magani a protect wani kada a masa rauni, annabi aula bihi. Manzo alaihi salatu wasalam shi fi cancanta da haka. Da Allah da kansa ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Ran Annabi alaihi salatu wasalam, wato ainihin muhimmanci da importance na ran Annabi alaihi salatu wasalam ya fi duniya gaba ɗaya. Ka kenan bai kamata wani bai dan garji Annabi ba kenan. Amma an yi wa Annabi sara da suka, an sassare shi, an buge shi, an karya masa ruba'iyya, jini a jikinsa. To kai ina ka samu tauri wai ka sha, ka zo ka shafa, kana kube giya kana yaka, shikenan shi ka wata ya farke cikinsa. To ina maganin kuma? Ba an sha yi ba, wai mai magani duk dabara ce wannan. Don Allah bar wannan, ba gaskiya ba ne. Kai dai ka roki Allah kada Allah sa ɗauko makamin akan ka, in ya zama dole duk shikenan. Amma cewa duk mutumin da ke irin wannan abubuwa, ƙarshen sa za a kashe shi. Yasa duk mutumin da ya ci maganin maciji, ƙarshe maciji zai kashe shi in ba ya imani ba. Wallahi in mutum ce shi da kura ke wasa, wata shi kura ta yi wasa da shi. In yana rungumar kada ne, ya shiga ruwa wata bai fito ba. Shikenan. To duk ina kai ina kada, wa ya hada ka da kada? Musulunci ya nuna mana dabbobin da za mu amfani da su. Kada in ka samu ka kashe, alhamdulillah, kifi ne a ci, domin duk abin da ke ruwa an yadda a ci. To kada abokin wasa ne? Kada a ruwa yake. To me hada ka da shi a gida banda sihiri da dabo da kafirci? Sai mutum ya runguma kada, wai shi ba ga yake sayarwa. Allah sauwake. Ko kuma ga maciji, yana wasa da maciji. Maciji abin wasa ne? Kai baka ji sunansa ba, sunan ma ba daɗi. To Allah sauwake. Haka ma kura, ina ga ina kura. To wannan duk dabbobin da Allah ya ce mu yi amfani da su an nuna mana. Hatta kare da aka ce a yi amfani da shi a wurare uku, shari'a ta karantar da mu inda za a yi amfani da kare. An gama sai a bar shi nan fakat. Amma da biri da kada da maciji da kura, wannan shi ya iska. Kai mutum ya sa biri wando da riga, Allah sauke, yawo yake cikin gari yana da bankuri da biri. Allah sauke. To wannan duk bai dace ba. Bisa wannan abubuwa kamata duk musulmi ya iya fahimtar su. Yasa duk abin da aka ma sharɗi da shi, ko magani ne, to wala shirka ce. A tsaya kan tsari na musulunci, a baka shi yadda zaka sha ba komai. Wannan shine dalili kenan aka ce aka rubuta aya Alqur'ani ko wani abu aka rubuta aka wanke, bai zama magani ba. Domin manzo alaihi salatu wasallam inda ana haka da yayi, ka gani ai ya ko bai iya rubutawa, ai ya sa a rubuta masa. Da aka zo sulhu Hudaybiya, ba ya sa an rubuta ba, ayi kaza kaza a rubuta, ai zai sa a rubuta. Amma yadda yayi haka ya kamata kai, yana karantawa ya dafa wurin, ko ya karanta ya tofa a ruwa ya bayar a sha. Yayi wannan, sahabbai sun yi wannan, ya samu asali. Amma ka ɗauka tawada ka rubuta akan bakin allo ka wanke, kuma ya lalace kuma. Da ka wanke kuma sai mutum ya ce ya sha Alqur'ani, ka sha dai tawada. Kaga mutum bai da hankali zai gane wannan. Yanzu kai rubutu kan blackboard, sai ka zo ka sa sandpaper ko kuma tala dasta kenan ka share wannan dan kure-kuren nan na allin da zai zuba kasa, dan Allah me shi rubutun ne kuma an gama da shi ai, ina rubutun kuma? To wallahi daidai yake da wanda ya rubuta kan allo ya wanke. Amma mutum bai gane wannan ba mai hankali ba. Ai da ka wanke ya lalace. Da kana son ka sha Alqur'ani in dai gaskiya ne, da ka rubuta kan allon, sai kai ƙoƙari da allon gaba ɗaya ka sa baki duka sai ka haɗiye, to ka sha Alqur'ani.
Allon da kai amfani da shi, shi gashi yana nan yadda yake. Rubutun da kai kuma shi ka saka lalacewa, ka lalata rubutun ne kuma. To yaushe kuma ya ka rubutu? Haka sai ka ce allon. Allah sa mu gane. To wannan abubuwa duk mutane ba sa gane wannan. Duk daga cikin yaudaran ne. Don a karkata sai a ce, a ina ya za a ce ba za a sha Alqur'ani ba? To shi wanda aka sako Alqur'ani, ka fi sanin Alqur'ani, ya bai sha ba? Ai shi ga yanda ya sha, yakan karanta Fatiha ko wata sura ko wata addu'a ya sha ko ya shayar. Yayi haka, mun ji, mun gani yayi. Yaya shi bai taba rubuta ba? Abubakar da Umar da Usman da Ali ba su rubuta ba. Addini ainihin ka karbo addini ya kare daga gare su. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Abubakar, Umar, Usman, Ali ya kare. Da Abubakar ya rubuta ko kuma zamanin ana rubutawa ana sha, alhamdulillah, sai mu ta sha. Annabi ya ce mu yi abin da suka yi ko da shi bai yi ba. Da zamanin Umaru an rubuta an sha, shi kenan, wallahi sai mu ta rubutu muna sha. Haka Usman, haka Aliyu, amma da su sun kare, ko da ka ce wani sahabi ya rubuta, wallahi ba zai zama hujja ba a musulunci. Domin da jinya, lafiya, in babu lafiya babu ibada. Yasa tsarin jinya daidai ke tafiya da shari'a. Manzo alaihi salatu wasallam ya yi tsarin jinya. Yasa wannan abubuwa ya kamata a gane su, amma ba kowa ke gane wannan ba, illa mutane kaɗan. Yasa tauhidi na da muhimmanci ƙwarai. Wajibi ne a karanci littattafan tauhidi don a fahimci tauhidi, kada a haɗa Allah da wani, kada a haɗa aikin Allah da wani, kada a haɗa umarnin Allah da wani, kada a haɗa shari'an Allah da wani. Yasa in ba da muna kan lalura ba ne, haɗa shari'an Allah da shari'an kafirci shi ma shirka ne, kafirci ne. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, humuz zalimun, humul fasiqun, su uku. Amma mun samu kanmu a cikin lalura, Allah san mu mai da shi ba, ba ma son shi, muna faɗa kansa. Wannan shine dalilin da za mu samu uzuri. Sai dai uzurin ba zai zama mustamirrun ba, in har ba mu iya mun gyara ba. Amma in har matuƙa mutum ya yarda da wannan hukunce-hukuncen na alkalai da kotu cewa gaskiya daidai ne, shi kenan, wallahi ya kafirta. Allah samu dace. Ina ga lokaci yayi, za a kira sallah, akwai wasu 'yan tambayoyi kafin a yi sallah in Allah ya yarda. Alhamdulillah, tambayar sa akan an yi magana akan komai Allah ya riga kaddara shi tun azal. To ce wasu zai yi mutum ya auri matansa a dan samu tsawon lokaci Allah bai ba su haihuwa ba. To akan so a ce a je wurin likita a je a yi bincike ko ya abin yake. To a malama sunna sun yi bayani akan wannan ba laifi ba ne har in ba wuce gona da iri ba. Domin yana yiwuwa akwai cututtuka wanda suna da magani kamar da muka faɗa a can baya. Mai yiwuwa aka je aka yi wannan maganin, insha Allahu a samu a haihu, wanda da yawa sun yi kuma alhamdulillah an samu haihuwa. To wanda aka je aka bincika, akan iya binciken kuma likitoci su nuna ba wata cuta, lafiya kalau yake, lafiya kalau take. Wannan ko sha bar lamarin ga Allah. Ina fata mun fahimta. Amma aka gano akwai wata cuta, aka ba da maganin cutan aka sha, wannan babu laifi. Kuma an samu wannan, an yi da yawa an yi nasara. Inda illa take ne, kada je wurin wancan kafirin, shine malamin boka, ya yi wa mutum saddabaru na ƙarya, bai da ilimin komai, bai da maganin komai. Karshen ta ma haɗa ka da wasu faɗa cewa su ne mayu ko su ne kaza da kaza, suka na haihuwa. Alhalin kuma wasu ƙwayoyi ne na cututtuka tare da ko kai ko iyalinka, shi bai da ilimin wannan ya haɗa ka da mutane faɗa. In ka je wurin masu ilimin babu laifi, musulunci ya da wannan. Allah samu dace. Kuke tambaya kan maganar magani. To misali wasu masu haɗa magani shawara, aka baka magani akan ce ka je ka samu kaza guda sukutun misali, ka yanka a haɗa da maganin a dafa, kuma kai kaɗai ne zaka cinye kazan, kuma in ka cinye kazan kada ka fashe kashin, a haɗa kashin da sauran ganyen kuma a je a zubar. Kaga, ai kaga laifin ya shigo ko? Allah sauwaƙe. To yanzu don Allah, in ba rashin adalci ba, zan yanka kaza a gida na ce ko mata ba za su ci ba. Wai sai ni kan zan cinye. To wannan ba ta kafa mana in ya zo ne sha magani na ko? To mai abin da ko da kaza? Yau, ya shi ne ma dai. Kaga Allah sauwaƙe. To wannan duk hanyoyin shirka ne. Wannan duk bai dace ba. Allah samu dace. Na'am. Guda biyu ne kusan ɗaya akan dai gujewa shirka. A ya ce misali kamar ga wata cuta an san ta fili, kuma ga maganin cutar. Wanda misali an aka sha wannan magani aka samu lafiya misali. To in mutum ya sha wannan maganin misali a taƙaice yakan iya ce kai alhamdulillah an dace tunda an samu maganin cutar, ko kuma wannan kalman ta kusa da wancan shirka. Ai mu amanta ba na faɗa ai nace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai sauko da cuta ba sai maganin cutar ya gabaci cutar. Sai da in ya sha ga maganin da ya warkar da cuta, an ce an sha maganin cutar ba laifi ba ne. Amma dama an san warkarwa shine Allah. Amma aka ce wannan magani maganin cutar wa irin cuta kaza ce, wannan kuma wancan cuta ce, wannan babu laifi. Amma dama mai warkarwa dama Allah.
Ta biyu shine maganar accident. Misali ya ce yana yiwa akan samu sababiyya, misali kafin wasu accident ya faru, ko taya ya fashe, ko kuma brake ya fail, ko kuma dai abin da ya faru, misali dai gwargwado. Ya ce to in haka din ya faru, ɗayan daga cikin wannan sababobi, sai mutum ce kai, amma gaskiya ba don fashewan tayan nan ba da mota bata faɗi ba, in ba don bireki nan bai da kyau ba da mota bata faɗi ba. Ya faɗi wannan yayi laifi? A dama ai kaddara ce, Allah ya riga kaddara mota za ta faɗi. Me sanadi? Fashewan taya ko fail brake. Na ba za fahimta. Wannan shi ba laifi ba ne. Dama ai fashewar taya sa mota ta faɗi, amma wata ta yi ta fashe Allah. Na ba za fahimta. Yawa, domin taya sabuwa Allah ga dama sai ta fashe, tsohuwa shi je kanta ta kanta dawo. A sai sabuwa yanzu ko shi daga nan zuwa wani sai ta fashe Allah ga dama. Dun da Allah nuna mana ba wanda ya iya. Kaga shi mutum zai iya cewa taya ga za ta kai wata 6 ko shekara, garanti garanti daga Allah, da ka tashi minti 5 sai ta fashe, Allah ne wanda kare ki. Za ba za fahimta. Wannan shine sai ga gashi jirgi ya tashi lafiya kalau, injiniyoyi sun bincika sun yi komai, su a tsarin da ilimin su, to daga nan ya je har Indonesia ko Japan ya dawo lafiya kalau, da ya tashi nan bai kai Kano sai ya faɗi. Sai a ta bincike wa, a duba black box, a duba wane ne, ai ko green box ba za gane ba. Amma ai ka san da ke shi kafiri mai da tauhidi, wai shi ilimin sa ne ya kamata jirgi ya tafi lafiya, ya manta haukansa cewa ba shi ke tafiya da jirgin ba. Ai su kansu masu tuka jirgin sun faɗa, ai ƙarshen ilimin su bayan an yi wannan, an yi wancan, an yi wancan, an yi wancan, sun ce rabuwan jirgin da kasa su ba san me yake raba shi da kasa ba, su kansu faɗa. Sun ce wani ilimin kansu ma ya fi ƙarfin su, amma an san wannan da wancan za a danna wannan, danna wannan, a suka ta kara kaza, amma rabon shi da kasan me nan tsakanin sun ce ba sani ba, ko ba za su sani ba. Ya za wa ma utitum min al-ilm illa qalila. Ya za tauhidi yake da kyau, komai dai ka san sai Allah ya yarda. Na'am. Maka. Wannan mata ya samu arziki ko arzikin ya kare tun da ya haifi wannan ɗa ko wancan kuɗi suka karu ko suka kare, shirka kenan, canfi kenan. Wai saboda ya sa Allah, ina sa Allah? In ya sa Allah ya kawo yariyar ko ya kawo matar kai kargadi na yawa. To kaji wala ce mai baraka ce a ba da zo ma na ya ce to gashi wannan abubuwa da ake maganan nau'o'i na shirka ga kuma ko ga kusan su ne mana ruwan dare ga magari, al'adu ne kusan. Yace to yanzu mutumin da ya ci gaba da wa'annan misali ko bai san matsayin su ba, kuma yana ibada, ya abin yake? Ai ba aka ce mu yi ƙoƙari mu karanci tauhidi. Ai in aka shiga cikin tauhidi za mu da wannan bayanan, ko da dan ma ana yi yanzu ake son wa'azi ayi da karatu. Ka je makaranta ko ka ji wa'azi, wayannan abubuwa a wurin wa'azi zaka ji su, in ka je makaranta zaka ji su. To dama in kana yi daga yau shikenan sai ka tuba, wancan ko sha Allah gafarta ma. Ina fata fahimta. Yasa wa'annan abubuwa ne kamata a kaurace musu, amma mutum dama bai san matsayin su ba yana yin su, to wannan a in ya mutu haka bai ji wa'azi ba, wannan famuru ila Allah, wannan kuwa rage ga Allah. Ina fata fahimta. Yasa wajibi ne a yi ƙoƙari a dinga bincike domin a san yadda za ta da ibadu, domin shirka illa ce babba. Na'am. Ina zuwa. A tambayoyin su guda biyu a dunkule. Na farko ce an yi bayani akan shari'a ta yarda a yi amfani da kare kuma wurare, wasu gurare, amma ba ambata guraren ba. Ya ce a ina ne? To na farko dai an yarda a yi amfani da kare a wurin farauta, wanda abin da ya kamo za ka je ka yanka in ka da shi da rai, in ku ka sake shi da basmala ko da ka tar abin ya mutu za ka ci, halal ne. Na biyu an yarda a riƙa kare domin kiwo, kiwon dabbobi misali. Sannan na uku an yarda a aje kare domin gadi, misali ba ya shiga da shi a cikin gida, amma zai iya tsayawa a waje a ɗaure shi a bashi abinci, in dare aka shiga za a kwanta a sake shi ta gadi. Wannan shi ne gurare uku da malama suka bayani. Qur'ani ya tabbatar cewa a iya amfani da kare a wannan gurare, amma yawo da kare ko kuma zama da kare a cikin gida ko a cikin mota, mutum da kare a cikin mota, wannan yahudanci ne. Allah sauwake. Na'am. Na biyu, yawa, a ya ce an yi bayani akan misali mutum da iyalinsa ba samu haihuwa ba, kuma suka tafi wurin likita bincike. To ya ce binciken ya nuna lallai ba za a samu haihuwa tsakanin shi da ita ba a cikin mahaifanta haka ba direct, sai dai a fito da manin misali nasa da nasa kenan, a hada a wani guri a aje, sannan ƙarshe in an gama ilimin a mayar a cikin mahaifan ko. Yawa, yake ya wannan yake? To ilimi tunda in ne har maniyin sa ne da maniyinta, kuma har Allah da hikima ya ba da ilimi har an gano za a iya tanadin su a wani guri, Sannan kuma in ya kai wani minzili a mai da su a cikin ciki ta zauna ta yi, wani muna ga babu laifi. To wannan duk hikima ce wanda Allah bai bayin Allah. Amma da za a haɗa maniyin wata mata daban ne ko namiji daban a sa ma wata, wannan shine haramu. Amma in dai nata maniyin ne da kuma maniyin mijinta, za a ilimi ya karanto za a iya ajiye shi a wani guri a kare lafiyan wasu cututtuka kafin ya girma a sa cikin mahaifa. Duk ilimi ne wannan, malama sai da wani babu laifi. Ina fata mun fahimta. Allah ya sa mu dace. A lokaci yayi. Za mu Allah ya kashe mai addu'a. A tambayar sa ta ƙarshe, in Allah da daga nan za mu yi addu'a, ya haƙuri. Yace misali irin halin da aka shiga yau, misali sai mutum bai samu abin da zai sai dabban layya ba. Yace gashi nan ko kusan shekaru 15 duk shekara na kan yi layya, bana Allah sa ban iya na yi ba. Wannan yayi laifi? Wannan ba laifi ba ne. Ai wannan dama, ai dama mutum ajizi ne, domin abin da ake gudu ne kada mutum ya ɗauki kansa shi ba zai gajiye ba. Ko ya kake, Allah na iya gajiyar da kai san da ya ga dama. Ko shekara 30 kai kana yi yau baka yi ba, kace to wannan iko ne daga Allah. Amma kuma kada ka damu in gano da bakin ciki kuma ka saba wa Allah cewa ya aka yi bana ban yi ba, to nan laifi ne. Amma in kace dama ban na saba yi bana kuma ga Allah ya jarabce ni ban yi ba, wannan ko dama ka Allah ke jarabtan bayinsa, wannan babu laifi. Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabiyil karim. A tanade shi a wata na'ura, sannan abin ya girma ka ce a mayar a cikin mahaifansa. Eh, za mu yi. To shi ne ban sani ba. Wata hanya waya za a mayar da mani, gaskiya da ba mu sani ba. Haka za a yi a sa, wannan babu laifi. Eh, inda yin tiyata ka zuba, wannan babu laifi insha Allah. Amma sha ɗaya da wannan gobe ba shakka a ya zama Allah sauke. Sallu ala nabiyil karim.